Tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara, manya har da ‘yan ƙanana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na Ku Bani Shawara. Shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa, tarbiyya, har ma da halayyar ɗan adam. Yan uwa masu kallo da sauraro, idan ba ku manta ba, a kowane lokaci mukan yi ƙoƙari mu kawo maudu'i mai muhimmanci wanda yake muke ganin shi kamar matsala ne ko ta zamantakewa ko ta tarbiyya, saboda mu tattauna shi a cikin wannan shiri don duba da kuma neman hanyoyin da za mu magance wannan matsala. Da haka kuma mukan yi ƙoƙari mu gayyato muku masana akan fannin da muke tattaunawa a kai. Yan uwa masu kallo da sauraro, yau bi iznillahi za mu tattauna akan auren dole. Me yasa ake auren dole? Me ake nufi da auren dole? Menene shari'a ta ce akan auren dole? Me matsalolin da ake iya samu idan aka yi auren dole? Sannan wani hanyoyi kamata a ce a bi saboda an magance auren dole da ake yi? Shin yana da fa'ida idan an yi shi ko ba da fa'ida? Idan an yi auren dole aka ɗaura shi, me ya kamata a ce ita mace da shi miji, ko a ce mata da miji, me ya kamata a ce sun yi saboda su ga cewa sun wuce waccan matsala da ta faru kafin a yi auren, saboda a samu a zauna lafiya? Kamar yadda aka sani, shi aure ana yin shi ne saboda a kiyaye farji, a kiyaye mutunci. Mutum ya kiyaye mutuncinsa, ya kiyaye farjinsa daga faɗawa abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana. Don haka idan an yi shi, ana son a samu sa'ada da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan kuma yakan haifar da samun zuriya ta gari idan ya zamanto akwai kwanciyar hankali. Wannan ita ce manufar wannan shiri da ake tattaunawa a kai, saboda a samu gida mai cike da sa'ada. Yawa masu kallo da sauraro, a tare da ni a tattauna wannan maudu'i na tare da babban bakonmu, Malam Jazuli Ismail Sankara, a cikin ɗakin magana. Malam, muna jaddada marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, bakon namu ya yi digirinsa na farko a Jami'ar Malik Faisal wadda take ƙasar Chadi, sannan kuma yana digirinsa na biyu a nan jami'a ta ƙasa da ƙasa, wato International University of Africa, wadda take a nan ƙasar Sudan. Sannan kuma malam yana karanta fannin shari'a ne. Da haka, yan uwa masu kallo da sauraro, sai ku biyo mu. Sannan kun kar ku manta, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, kama daga Facebook ko kuma Twitter ko kuma YouTube, saboda tattaunawa da kuma ba mu ra'ayinku akan wannan shiri. Sannan kuma za mu karanta, za mu mai da hankali sosai akan ra'ayoyin da kuka aiko muna, saboda su ne tushe wannan shiri, tattauna a wannan shiri, saboda mu tattauna kuma mu yi sharhi akan tsokacin da kuka aiko muna a shafinmu na Facebook. Don haka, malam, muna sake jaddada marhabin da kai.
Na'am, assalamu Wa barakatuh.
Ta malam, auren dole, Har yanzu dai jama'a suna cewa har yanzu ana auren dole, duk da cewa zamanin namu ba kamar na da ba.
Na'am.
Za a iya cewa tun da yanzu ana ganin cewa samari da 'yan mata an waye, su ma iyaye an waye, ya kamata a ce ba auren dole, a ce dole sai ka yi. Amma kafin nan, malam, auren dole, Me ake nufi da shi?
Na'am. To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka ce auren dole, shine tirsasawa tsakanin ma'aurata guda biyu, ko dai ya zamanto dukkaninsu biyun ba su da sha'awar junansu da su kasance ma'aurata, ko kuma ɗaya daga cikinsu, ma'ana ita macen, domin shi ne ya fi yawa, ya zamanto ba ta son shi mijin wannan da za a ɗarma mata aure da shi, ko kuma shi mijin ya zamanto baya son ita wannan mata Wadda za a ɗarma masa aure da ita, wadda za su zamanto alaƙa ta auratayya ta zama na rayuwa na har iya rayuwarsu gabaki ɗaya.
Na'am. A tsakaninsu.
So wannan shi ake cewa auren dole. So kowanne daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu zuwa uku ana iya samu.
Na'am.
Ko ya zamanto duk gaba ɗayansu kowa baya son kowa. Ko kuma a'a,
Ko zamanto wani daga wani ɓangaren yana so, wani ɓangaren baya so.
yawwa, ita matar tana so amma shi mijin baya so. Ko kuma shi mijin yana so, ita matar ba ta so.
Na'am.
So duk ana samun irin wannan a matsayin cewa an zo kuma an ce sai an yi.
To malam, wani lokaci za ka samu ba ma takan yi shi saurayin da budurwan suna so. Amma ɗaya daga cikin iyalan su waɗannan ba sa so, ko kuma a ce ita mahaifiya ba ta so ko mahaifin baya so, ko kuma 'yan uwan miji ba sa so ko 'yan uwan mata ba ta so. Ba sa so.
To shi
To wannan zai iya shiga shi ma auren dole?
to a ita shari'a wannan ba zai shiga cikin auren dole ba. Wannan matsaloli ne na auratayya wadda shi auren dole yana daga cikin irin wannan matsaloli na auratayya.
Na'am.
To amma dai shi wannan ba zai shigo cikin abin da ake nufi da auren dole ba. Auren dole a samu a tsakanin su ma'aurata ɗin a samu rashin amincewar wani ɓangare daga cikinsu ko kuma dukkaninsu gabaki ɗaya ɓangarorin guda biyu su kasance ba su amince da wannan alaƙa da za ta kasance a tsakaninsu ba.
Na'am. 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 To malam, idan muka duba a ɓangaren shari'a zan iya cewa auren dole ko rashin sa masalan addini ne ko al'ada ce?
To shi in muka a mahanga ta shari'ar musulunci, auren dole ya saɓa wa shari'ar musulunci saboda ya saɓa wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka hanga manufa Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake nunawa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Azwaji. Ya salam. Mawaddatan wa rahma. Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce yana daga cikin alamomin samuwar Allah da ƙudurarsa da ikonsa ya halasta muku mataye don ku ainihin samu nutsuwa a tare da su. Haka shi namiji zai auri mace ne don ya samu nutsuwa a tare da ita. Kaga ku ba za a samu nutsuwa a abin da ba a so ba, ko kuma ka samu nutsuwa da abin da baya son zama da kai ba, ko kuma duk gabaki ɗaya biyun ba sa son ainihin tarayya da juna, kaga ba za a samu abin da ake cewa a sakina ko makamancin wannan ba.
Eh.
Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ta yi kuma litaskunu ilaiha, dan shi mijin nan ya samu nutsuwa da wannan baiwar Allah da za su zauna su yi rayuwarsu gabaki ɗaya, su kammala iya rayuwarsu ta duniya shi da ita.
Na'am. Ita ma ta samu natsuwa.
Ita ma ta samu nutsuwa, shi ma ya samu nutsuwa a tare da ita.
Na'am.
Allah ya ce kuma waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya soyayya a tsakanin ainihin wato su wannan ma'aurata guda biyu, wa rahama da tausayi. Wannan shine abin da Imam al-Qurtubi yake faɗa a cikin tafsirinsa. Hakanan Imam al-Baghawi da dama daga cikin malaman tafsirai, haka Abdullahi da Abbas yake cewa al-mawadda ana nufin ai ma'ana soyayya. Su da haka dan a samu me Allah tabaraka ta'ala ya sanya soyayya a tsakanin su waɗannan ma'aurata da kuma tausayi.
Na'am.
Har wasu malaman suke cewa soyayya a farkon al'amari da farkon rayuwarsu, sannan kuma tausayi yayin da suka zamanto sun ainihin tsufa, zai tausaya mata.
Za a ce lokacin ba wani abun sha'awar da soyayya, eh.
Ba soyayya a lokacin ne, ba magana soyayya ake ba, ta zama tsohuwa, ya zama tsoho, yanzu tausaya ma rayuwarta yake yi, ya za a yi kar kaza ya dame ta, me yake damunta, ya za a yi ta samu sauƙi a rayuwa da sauransu.
Na'am. Amma ko an tsohon malam zai hana a yi soyayya ko da an tsufa?
E, ba ya hana wai, amma dai malamai kasan ba sa rabo da samuwa wasu 'yan lata'if na tafsiri cewa la'alla dai ita mawadda za ta fi a ƙarshe, amma rahama za ta fi a ƙarshen rayuwa.
Na'am. Ƙarfi.
Soyayya kuma yanzu ana ƙuruciya, so ta fi ƙarfi kuma an fi samunta a lokacin.
Na'am. To malam, akwai nassi sarihi wanda za a ce ya hana auren dole ko da a cikin sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam?
To idan muka kalla mahangar shari'ar musulunci, shari'ar musulunci ta kasa matan da za a aura zuwa kashi uku.
Na'am.
Wannan shine abin da jumhur sukan ainihin wato fi baiwa ƙarfi, shine ra'ayin jumhurin malaman addinin musulunci, cewa akwai mace wadda take albikir sagira, mana budurwa ce amma 'yar ƙarama, tunda shi musulunci ya yarda da aurar da 'yar ƙaramar yarinya.
Na'am.
Don haka to shi yasa sai ya ce to idan 'yar ƙararrama ce kamar 'yar bata balaga ba dai, duk wacce bata balaga ba, ba tare da duba da adadin shekarunta ba, cewa in dai hatta mayyaze shekara 6, tunda ya tabbata ga nasi nan na auren Aisha, abin da suke kafa hujja da shi kenan, hadisi ne muttafaqun alaihi, Yana cikin Bukhari da Muslim, kuma abu ne waƙi'a ce da ta faru.
Ƙaramar yarinya ba tare da haddada shekaru ba? Shekara 6 a yi aure, a yi dukhuli da sauransu.
Shekara 6 aka ɗarma mata aure, shekara 9 ta tare a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So tun da shi addini yana kallon wannan a matsayin shari'a tana kallon wannan ja'iz ne, to suka ce in irin wannan yarinya ce wacce bata balaga ba, to za a me babanta ne zai aurar da ita, ba sai ya tambayi wa take so ba, a'a, zai duba maslahatta, ya ji tsoron Allah, ya ga waye ya dace da ita, zai ainihin riƙe amana, zai ji tsoron Allah a cikin sha'aninta.
Izininta ba. Na'am.
To kashi na biyu kuma ita ce budurwa amma ta balaga. To budurwa wacce take ta balaga, wannan ra'ayin jumhur, ra'ayin mazhaba ta Abu Hanifa Allah ya masa rahama, da ruwaya da aka samu daga Imamu Ahmad, cewa ita budurwa in dai har ta balaga to haramun ne a aurar da ita ba tare da an nemi izininta, tana so ko ba ta so ba.
Me yasa malam? Ko don saboda ita ana ganin cewa tana da hankali, ta san ta mayyaze.
Kenan a jabbara ta tana da hankali, tana da wayo, ta mayyaze, za ta iya ganewa in an mata bayani cewa wannan yana da sana'a zai riƙe ki, wannan yana da hankali zai riƙe ki.
Mm. Mm.
Domin abin da ake kallo kenan. Hadisi duk da malamai sun yi magana akan hadisin, amma Imamu Albani ya ce hadisi ne hasan, yana cikin sunan na Imamu Turmuzi.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa in ja'akum man tardawna dinahu wa irduhu fazawwaju, in lam taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadin arid.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Cewa in wanda kuka yarda da addininsa da kuma mutuncinsa ya zo neman auren yarku, to ku aurar masa. Idan har ba ku yi hakan ba, ma'ana abin da ake kallo kenan addini da kuma mutunci.
Mm. Mutunci.
In mutum yana da addini bai da mutunci ba za a ba shi aure ba. Dole sai yana mutunta manya, sai yana mutunta mutane, yana ganin kimar wannan abin da aka bashi zai darajanta. Amma dan yana da addini, ka yi karatu amma kuma kana zagin manya a unguwa, ko kana taka mutane, ko kana abubuwa, to kaga karatu bai yi addini bai Idan yana da mutunci ba shi da addini, shi ma ba za a ba shi aure ba.
In yana da mutunci ba addini fa.
Dole sai yana da addini, yana da mutunci.
Na'am.
Haka manzon Allah ya haɗa su a dukkanin ruwayoyin hadisin da aka tattara har aka baiwa hadisin matsayin ainihin wato hasani.
Mm. Na'am.
Duk an tattara shawahid ɗin waɗannan sun tabbatar da manzon Allah abin da yake cewa in ja'akum man tardawna dinahu wa irduhu ko dinahu wa khulquhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dole akwai addini, sai an samu addini sannan an samu me, an samu ainihin wato mutunci. To annabi ya ce a bashi aure.
Mm.
To
A nan malam kafin mu huce daga nan, za ga wani lokaci mutane sun fi lura da za ka ji wasu mata alal misali za su ce su suna son samu addini. Kenan nan ba addini ba shi ba ne kawai mizanin wanda za ka duba saboda mm.
ba addini kadai, sai ya zamanto mahaddacin Alƙur'ani ne ko ustazu ne aka ramaka Allah, amma ya je ya rinka dukanta, ko kuma ya je ya rinka hana ta abinci, ko ya je ya rinka hana ta ziyarar yan uwanta.
Mm. Na'am. Mm.
Yana jin yana da zafin aƙida, shi mai addini ne kaza kaza, sai ya ce ba za ta je gidansu ba, ta shekara da shekaru ba ta ga iyayenta ba.
Mm. Na'am.
To kaga wannan addini ne, yana da addini, za a gan shi ya zo sallah, za a gan shi yana azumi, yana kaza, amma kuma ba shi da mutunci ko kuma ba shi da
Amma muke zamanto kyautatawa da mu'amala mai kyau da sauransu.
Na'am.
Duk wannan zai kasance baya da su amma duk da cewa yana da addini.
Eh to in dai ba shi da mu'amala, ai tun kenan ba shi da hulƙu kenan.
Na'am.
Kaga addini daban ibadat, wannan kuma alhulqu shine ainihin mu'amala da mutane, tsakaninsa da mutane, da ƴan uwansa da ƴan uwanta, tsakaninsa da su ya zama akwai kyautatawa, akwai mu'amala mai kyau.
Shi ne addini. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To yana da halayya kenan, to sai a bashi aure.
Na'am.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So don haka ita budurwa mai balagaggiya, so za a kalli cewa wannan abubuwan guda biyu su za a kalla.
Mm.
Cewa wane yana da kaza, yana da kaza, wane kuma ba shi da kaza, ba shi da kaza. Don haka bai kamata ba ya aure ki.
To yanzu za mu iya cewa malam za mu iya cewa saboda 'yan mata an san soyayya da sauransu zai iya kasancewa shine dalilin da zai sa ba za a yi mata auren dole sai an nemi izininta?
A ita shari'a abin da take nunawa kawai tun da dai har abin da ake so dama ya zamanto za ta iya mayyaza, domin ita ce za ta zauna auren wannan.
Ita. Mm. Mm.
Kamar asalin abin da malamai suke cewa, kamar yadda su Ibnu Qudama Allah ya musu rahama suka nuna ainihin cewa asali a shi shine tasarrufi ne.
Mm.
Asalin abin shine tasarrufin uba ko yaya ko duk wani waliyi a cikin sha'anin dukiyarta.
Mm.
To shine yayi ta'addi ya taho zuwa yanzu ma tasarrufinsa akan abin da ya shafi gaɓarta.
Mm.
Da haka yanzu zai aurar da ita, ya halasta ya yi tasarrufi a cikin dukiyarta amma sai da izininta, sai da saninta.
Sai da izini. Na'am. Mm.
Da haka musulunci shi da ya zo ba kamar rayuwa irin ta jahiliya da aka yi a baya ba.
Na'am.
Za ka ga alƙabilu da dama a baya a jahiliya ba sa baiwa mata Tasarruf. Wasu suna ba ta haƙƙun tamalluk, wasu kuma suna ba ta sai su hana ta haƙƙun tasarruf. Ma'ana za ta mallaka amma ba ta da ikon ta sarrafa.
Yani ta mallaka amma ba ta da incin ta sarrafa ta abin da take so da abin da ta mallaka.
Eh, yawa, wasu kuma za su bata a'a, tana da ikon ta sarrafa, ta mallaka, ta sarrafa.
Na'am. Ta mallaka ta sarrafa.
To wannan musulunci kenan, sai da musulunci ya zo ya bata haƙƙun tamalluk da kuma haƙƙun tasarruf.
Na'am. Ya salam.
To wannan haƙƙun tasarruf a dukiyarta da aka baka damar cewa kai waliyinta ne, za ka iya sarrafa dukiyarta, amma fa da me? Da izininta.
Na'am.
Ba dama ka je ka sai da gidanta bata sani ba, ka ɓadda kuɗi, ka yi zalunci. To haka ma ubanta ko yayanta ko duk wani waliyinta, shari'a ta ce idan zai aurar da ita, to wannan damar ce take tare da shi yanzu ma ya me, ya ainihin tuntuɓe ta.
Na'am.
Sai a nuna mata, a bata shawara, ga wanda ake ganin yafi alkhairi, ga wanda ake ganin za su samu zaman lafiya, ga wanda ake ganin zai mutunta ta, idan ma baya son ta to ba zai walakantar da ita ba, zai sake ta saki wanda yake mai kyau. To wannan shine abin da ya kamata waliyai ko iyaye da yayu da wanda duk suke aurarwa da ainihin mata su ji tsoron Allah a cikin sha'anin al'amarin da Allah tabaraka ta'ala ya ba su dama na su kiyayi dokokin Allah, su sani cewa wannan dama ce.
Na'am.
To mahangar shari'a kenan, budurwa wacce take tana da wayo. Yanzu kaga waccan kashin na farko za mu iya cewa ma na wajen 99 babu shi, an wuce.
Babu shi.
A ce yarinya ya shekara 6, 7, 8, 9 za a yi mata aure, kaga yanzu an wuce gurin, ba kasafai ma ake samun irin wannan ba.
Babu shi.
Wannan kashin guda biyu na budurwa wayayya ga ta nan, wanda su ne aksari yanzu, 90 da wajen tara da ɗigo wani abu su ne 'yan mata yanzu, duk da wayansu da mayyazewarsu.
Na'am. To malam, akwai wani hadisi da ya zo, ina tuna dai ma'anarsa, ba tuna nassin shi ba, da wata da aka yi mata aure dole ta kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarnin akan iyaye su.
Na'am, ya tabbata cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa akwai matar da ta zo masa sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa sai ta zo ta ce babanta ya aurar da ita, amma ita tana kyamatar wannan wanda aka ɗarma musu aure.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sa iyayenta suka zo cewa wannan aure a ainihin raba shi tunda ba ta so.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga wannan budurwa ce. A ruwayar hadisin abin da suke cewa imra'atun bikra, ma'ana mace ce ta zo gurin manzon Allah kuma budurwa ce. Don haka ta gaya manzon Allah ga matsalar ta, annabi ya ce ta yi ainihin a raba wannan aure sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka aka raba, za a raba, sai take cewa a dama tana so ta nuna wa iyayen ne cewa mata suna da haƙƙi na a tuntuɓe su ko a nemi shawararsu, ko kuma na ba wai kawai a jabbara su, a tirsasa su a aura musu wanda ko suna so ko ba sa so ba.
Ita ma tana da. Na'am.
Kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna rahin halastin yin auren me, auren dole kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Don dole.
Da kuma hadisin wadda ta zo sallallahu alaihi wasallama, an yi auren ma an yi komai, ta ce ba ta son sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce to zaki bashi gonarsa?
Ya salam.
Ta ce eh, za ta bashi gonarsa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa ta mayar masa da gonar da ya bata a matsayin sadaki, shi kuma aka sa shi ya sake ta. Kaga kenan idan muka kalla mahangar shari'ar musulunci shine ita bata yadda da auren dole ba. Addinin musulunci bai yadda ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai amince da auren dole ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa malamai suka ce auren dole haramun ne idan aka yi shi, wa huwa batilun, aure ne da bai yiwu ba kuma ɓatacce ne idan aka yi shi.
Saboda maslahan da ake so a yi shi zai zamanto ta koru kenan, ba za a same ta ba.
Ba za a same ta ba. Duk abin da shari'a ta kalla don a samu a cikin aure, in aka yi auren dole ba za a samu ba.
Na'am. To malam, ina ganin tun da dai shari'a ta nuna cewa auren dole akwai matsala a ciki.
Da haka to sai shari'a ta hana. Na'am. Sosai kuwa.
Kuma ba abin da shari'a za ta ce kar a yi face sai ta san da cewa maslahan da ake so a samu a ciki ba za a same shi ba.
Kuma a yi a samu ba za a same ta ba ko shakka ba.
To menene matsalan da shari'a take ganin cewa bai dace a yi auren dole ba?
Shari'a ta kalli abubuwa, kaga mun kawo waccan aya da take cikin suratul Rum cewa idan aka ana yin aure ne don a zo a samu nutsuwa tsakanin wannan ma'aurata.
Na'am.
Da haka shari'a sai ta kalli cewa in aka yi haka a ɗabi'ar halittar ɗan adam, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya halicci ɗan adam, ya kuma san dukkanin irin abin da yake tare da shi da irin ɗabi'a da yanayin yadda aka halicce shi. In ya ce baya son abu, to a mu'ashara da ake so a samu, Allah ta yi wa ashiruhunna bil ma'ruf, maza ku mu'amalanci mata, ku zauna rayuwa da su da kyautatawa. Wanda ba ka so, in aka ce sai ka kyautata masa, to kaga an ɗora maka wani abu da ake cewa mustahil, ma'ana abin da ba zai yiwu ba.
Abin da ba zai yi ba.
So kaga wannan diddani ne, la yajtami'ani, kishiyoyin juna ne, ba za su iltika wa sakinai ne, baya so kuma a ce ya so. To kaga
Ba zai yi ba.
Yawan zama ba zai iya rikidar da abun ya dawo so da ƙauna tsakaninsu ba?
Yau to ai tajruba ta nuna malam, an tajruba ta nuna an zauna bayan wajen shekara 20, 30, amma matar ta yi yunƙurin kashe mijin da ba ta so. Wannan an yi yafi a ƙirga. Za mutane sai su baka labari ya fi ainihin wato shurin masaki, in ji Bahaushe.
Ta ce wata da ake ba da labari ina sun samu yara kusan yara bakwai tsakaninsu.
Na'am.
Sai aka zo aka ba ta labarin cewa ai mijin ya rasu.
To.
Ta ce ita ba ta taɓa samun labari wanda ya faranta mata rai ba irin wannan labari.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda irin wannan auren da aka ƙiyayyar da har yanzu tana nan ba ta ƙare ba.
Irin ƙiyayyar da har yanzu tana nan bata ƙare ba, 'ya'ya bakwai amma ƙiyayya ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ya ce kada shi, saboda Allah shi ya san irin sinadarin abin da ya halicci ɗan adam.
Eh. Mm. Na'am.
Allah ce walaqad khalaqanal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu.
Ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Mu muka halicci ɗan adam, muka san abin da zuciyarsa take riyawa. Allah ya san duk abin da ɗan adam za a iya magance shi ya magantu, to Allah zai ba da maganinsa sai a yi magani.
Mm.
Amma Allah ce kar a yi, to Allah ya san ba wani magani da zai biyo baya ya magance wannan abu.
Na'am. Na'am.
To shi yasa shari'a bata yadda ba.
Daga ciki ana cewa daga cikin matsalolin yana haddasa gaba.
Wannan ko shakka babu, auren dole yana haddasa gaba.
Mm.
Yana haddasa gaba yanzu kwata-kwata dama tunda ba ta son sa.
Na'am.
Tunda ba ta son sa za a zo a zauna, in tana son nasa ma aure kaka ne.
Mm.
Da an yi da soyayyar komai ma da komai, amma a ƙarshe
Ai shi ne Hausawa suke cewa zaman aure yana buƙatan haƙuri.
to
To ina ga an yi shi da ba a son juna.
an yi shi daman ba a son juna.
Mm.
Ana son juna fa, ana ta komai kaman a mutu don ƙauna.
Mm.
To amma a ƙarshe sai kaga an dawo baran-baran, abubuwa sun zama kawai sai dai a zauna don haƙuri.
Mm. Sai haƙuri.
Eh, to kaga barantana tabbas ko shakka babu yana haddasa gaba tsakanin su ma'auratan, sannan kuma ya haddasa gaba a ainihin su yayi ya ta'addi zai tsallaka zuwa ga iyayensu, domin ba za a samu zaman lafiya ba.
Mm. Yakan yi ta'addi. Mm. Mm.
Kullum kowa yana yunƙurin ɓata wa kowa. A ƙarshe waɗancan suna ganin ana cutar da 'ya'yansu, 'yarsu, ko su ma waɗannan suna ganin ana cutar da ɗansu.
Mm.
Da haka wannan abin zai bayi zuwa ga ya wuce kansu, ya tafi ya haifar da gaba a tsakanin al'umma, wadda shari'ar musulunci kuma ba ta son haka.
Na'am.
Ta zo ne don me? Don sanya soyayya da ƙauna da zaman lafiya a tsakanin al'umma da kawarwa da me? Da gaba da ƙiyayya tsakanin mutane.
Mm.
Dukkanin abin da zai haifar da gaba da ƙiyayya to shari'a ba ta son sa.
Na'am. Tai malam, ana ganin cewa su iyaye sukan yi wannan abun saboda ƙoƙarin sada zumunci ko kuma kyautatawa, saboda takan yi wani lokaci za ka samu za a aurar da ɗan wa da ɗan ƙane da dai ga sunan saboda su a ƙara alaƙa da danƙon zumunci, ko kuma wani sun yi zaman ƙwarai shi da wani amininsa da sauransu, sai ya yi ƙoƙarin cewa bari mu haɗa dangantaka tsakanina da kai ɗin saboda abin ya ɗore.
Haɗa alaƙa, eh. Da wani. Na'am.
Amma kuma idan aka zo wajen su yaran sai a samu akasin haka.
Sai abu a samu matsala.
Kafin ta yi ka yi ta'aliki akan wannan malam, bari mu je mu ɗan huta kaɗan sai mu sake dawowa insha Allah.
To, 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 masha Allah.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku nisa a gaban akwatin talabijin ɗinku. Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah, sai mun dawo.
Nan ku bani shawara, yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na Jagoran Mai Azumi. Shiri na Jagoran Mai Azumi shiri ne da ke tattaunawa akan ainihin abin da ya shafi watan Ramadana da shi azumin kansa.
Hakika wata ne mai albarka, mai kuma falala, mai kuma alkhairi.
Da ma abin da ka iya jawo ainihin samun matsala ga shi azumin kansa.
Akwai abubuwan da ake so mai azumi ya kame daga su wanda ba ci da sha ba ne, ba sha'awa ba ne ba.
Shirin yana tattaunawa da malamai akan ainihin matsaloli da suke wakana na yau da kullum a cikin azumin.
Malamai sun tafi akan cewa idan mai tafiya ya ga zai iya ba mu shakka a kansa ya yi azumi, to jamhur suna ganin azuminsa ya yi.
Tare da ni Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi, muna tare ainihin da Malam Jazuli Ismail daga Sankara.
Lale da abin jiranmu watan Ramadana kana.
Watan azumi, watan albarka, watan ibada, watan azumi, watan kyauta, watan azumi, watan sadaka, watan Ramadan mai albarka. Yan uwa masu saurare, ku kasance tare da mu a wannan shiri namu mai tarin albarka na Kai Muke Jira. Shirin da zai mana bayani akan hanyoyin da za mu bi na fuskantar wannan wata mai albarka da abubuwan da za mu yi a cikin shi don mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana wata mai albarka. Allahumma ballighna Ramadan.
Ko gami da buwaya. Nan ku bani shawara, yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar
'Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin. Yanzu muna cikin shirin Ku Bani Shawara, inda muke tattaunawa akan auren dole a mahangar musulunci tare da bakonmu Malam Jazuli Ismail Sankara. Malam, muna sai zaman da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Tai malam, muna da saƙonni da dama da suka zo muna akan wannan shiri, wanda 'yan uwa masu kallo da suke bibiyan mu a Facebook suka turo muna. Amma kafin mu karanta sakonnin nasu da kuma taliki a kansu, nakan so na gaya ma 'yan uwa masu kallo da sauraro cewa yanzu layin mu zai kasance a buɗe saboda kira da kuma tattaunawa a cikin wannan maudu'i bi idnillah. Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci, cewa daga cikin dalilan da ya sa ake yin auren na dole, auren da ɗayan ɓangaren baya so, saboda su iyaye suna tunanin a bari mu kulla alaƙa da dangantaka mai ƙarfi tsakanin 'yan uwanmu ko kuma tsakanin amunnan arziki. Idan ana son a yi wannan ɗin, ya ya kamata a ci iyaye sun yi saboda a ga cewa an yi najahi, an yi nasara a cikin auren?
Na'am, a hakika zumunci abu ne wanda yake mai kyau, kuma shari'ar musulunci ta yarda da shi kuma tana kira zuwa gare shi, kuma ba laifi ba ne haɗa auratayya a tsakanin 'yan uwa wanda ya halasta su auri junansu, ko kuma aminai waɗanda aka yi zama na lafiya, aka yi ainihin wato abubuwa na amana, a haɗa auratayya. Wannan duk an gani a rayuwar magabata sun yi haka. Ga annabi nan sallallahu alaihi wasallam ya auri 'yar gidan Sayyidina Abubakar, ya auri 'yar gidan Sayyidina Umar. Manzon Allah ya aurar da 'ya'yansa zuwa ga sahabbansa. Kaga duk wannan yana nuna halascin yin haka. To amma abin da ya kamata a kalla shine abin da ake yi a wajen wannan shine mantawa da shari'ar Allah ko saba wa dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala a wajen haka. Yayin da aka ce an samu ana so a cimma irin wannan manufofi, ba wai za a ce dole sai hakan ya faru ba ne. Sai kai iya bakin yinka cewa ka ba da, kai mai ba da shawara ne, a baiwa ainihin yarinya shawara cewa ina ga kowa ne kaza kaza zai dace da ke, kowa na kwa mutumin kirki ne, mun zauna da shi mun yi ainihin ga amanarsa ko mun ga kirkinsa, ya kamata a ce da kamar kaza kaza. Ma'ana a shawarce ta da wannan abun, ba wai a jabbara ta, ma'ana a tirsasa ta a ce dole sai an bata shi ba. Yayin da aka ga ta karɓa ta amince da wannan abun, to shikenan sai a yi shi. Idan aka ga bata karɓa ba, bata amince da shi ba, sai a kaddara wannan abu Allah bai sanya yiwuwarsa ba ne ba, sai a haƙura. Saboda abin da zaka kalla na cewa Allah bai baka damar ka ce dole sai an yi shi ba, ko kuma dole sai ka bata ba, ko ka tirsasa ta akan sai ta aure shi ba.
Wasu iyayen ana cewa ba su ba da lokaci na ba ita yarinya dama ko ba shi yaron dama saboda ya nuna amincewarsa ko kuma yardarsa. Sai a ce cikin ɗan lokaci kaɗan a dole sai sun yarda.
Sai sun yarda. So wannan shine duk mantawa da dokokin Allah ɗin, wadda cewa kaga baya daga ciki a ce haka kurin kawai yau ɗaya an tashi an ce abu ne an baki wane ko an baki ko an baka wance ko kaza. So wannan wasu da dama daga cikin sabubuwan da suke sa haka jahilci ne. Mutum yana ganin shi yana da iko, yana da ƙarfi akan yarsa, ai yarsa ce, mallakinsa ce, shi zai yadda ya ga dama da ita. Yana mantawa da dokokin Allah cewa Allah ne ya halicce ta, shi ne zai sarrafa ta.
Wani akan layi?
Na'am.
To na layin namu ya yanki. Na'am malam.
So don haka ba shi ne yake da iko na haƙiƙa a kansa ba. Idan ikonsa ko damarsa ta ci karo da shari'ar Allah, to in yana da ilimi kaga ya kamata ya san cewa bara ya ajiye ya abu dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu shi yana so ya bata wancan, Ita kuma ba ta son wannan. To tunda ba ta son wannan, Allah da ya halicce ta ya samar da ita a doron ƙasa ya hana ka ce sai ta auri wannan wanda ba ta so.
Sai malam, idan ta ƙi ta ce ba ta so, wannan yana nuna cewa ta bijire wa iyayenta, ba ta yarda da umarninsu ba kenan?
Wannan baya nuna cewa ta bijire wa iyayenta, domin ɗabi'ar ɗan adam ne ya so ko ya ƙi.
Ta yi musu sabo. Na'am.
Allah Ubangiji ya rahama ga ainihin wato shehin malami, yake faɗa a cikin ainihin wato littafinsa, yake cewa ar-rijal shaqa'iq an-nisa'u shaqa'iqur rijal.
Rijal. Shaqa'iqur rijal.
Su mata fa su ne shaqa'iq na ainihin mazaje. Don haka yadda namiji yake so, tu'jibuhul mar'a wa kadhalika tu'jibul mar'a ar-rajulu mar'a.
Al-mar'a.
Haka yadda namiji yake mace take burge shi yaga yana santa a ransa, to haka ita ma macen wannan namiji yake burge ta, ta ji tana son sa, ta ji yauwa tana da wanda take so da wanda ta sa abubuwan da a tsarin ranta, mai kaza, mai iri kaza ko mai kaza, shi ta fi sha'awa ta fi so.
Ta samu wanda take burge tana son shi.
In dai wannan abun ba ya fita zuwa ga kurafat da kuma wani tunani wanda yake mara kyau ba.
Malam, za mu karɓi wani kallaye.
Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan.
Kuna lafiya? Kuna magana da Suleiman daga Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na'am, wa ke tare da mu?
Kuna magana da Suleiman da Niger.
Malam Suleiman?
Eh, daga Niger.
Malam Suleiman, muna marhabin da kai. Ka ɗan yi nesa da akwatin talabijin ɗin ko kuma ka rage sautin saboda mu ji ka da kyau a cikin studio.
Ayyana daga Kuna lafiya?
To bismillah Malam Suleiman.
Barka malam, kuna lafiya?
Alhamdulillah, lafiya lau. Ka ji abin da muke tattaunawa?
Alhamdulillah. Eh, muna ga da ku sau da kawai.
To me za ka ce?
Ya bisa ga waɗannan abubuwa da kuke gaya. Kuma wani Allah ya ba mu.
Kwanturar su ɗan ɗaga muna sautin Malam Suleiman, idan kuma akwai matsala sai ya sake kira an jima.
Alo, salamu alaikum. Alo,
Na'am Malam Suleiman, bismillah.
salamu alaikum.
To ina ganin ba ma jin Malam Suleiman da kyau, da fatan control za su duba wannan matsala. Na'am Malam.
So kaga jahilci shi ya sa mutum ya ga cewa yanzu shi ikonsa ya fi na dokar Allah, bara ya saba wa dokar Allah wajen cimma manufarsa ko abin da yake so. Da ya kamata mutum ya ji tsoron Allah wajen kiyayewa, kar ya ce dole sai wannan abu ya faru tunda har Allah bai yarda ba, baya so.
Sai malam, daga cikin abubuwan da mutane suke cewa dalilin da yasa iyaye suke aurar da 'ya'yansu auren da ba sa so shine kwaɗayi. Yani za a ga wannan ko don muƙaminsa ko don kuɗinsa ko don dai wani abun da su suke sa rai su samu ta hanyar wannan 'ya ta sai su ce dole sai sun aura. Sai ta aure shi.
Wannan yana daga cikin sabuba da suke sababta a yi auren dole. E, dama kamar mun faɗa, na faɗa a baya cewa akwai jahilci ɗin, sannan kuma akwai kwaɗayi. Wani yana ganin shi koda yana da ilimi ya san cewa Allah ya haramta ɗin, amma kwaɗayin abin da zai samu, wannan yarinyar wanda yake santa Alhaji wane ne, ko ɗan gidan Alhaji wane ne, ko ɗan gidan gwamna ne, ko ɗan gidan kaza ne, da haka dole za a samu fa'ida ko za a samu wasu abubuwa, sai ga cewa ko da ba ta so dole sai an yi. Kaga ana cewa ya za a yi ki tsinka mu, ya za a yi ma ki ce ba kya san ɗan gidan wane, ɗan gidan wane za ki je ki huta, mu ma mu huta.
Za ki je ki huta. Mu ma mu huta.
To ita kuma hutawar zuciyarta shine ta samu abin da take so. Ba musamman ma mace a lokacin irin wannan ba ta damuwa da ganin wasu abubuwa, abin da ranta yake so ya yi ne.
Sai malam, muna da wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum. Malam Hamisu daga Najeriya. To layin nasa ya samu matsala. Na'am malam. Muna jin kamar layin nasa.
To wannan shine zaka ga kwaɗayi sai ya sa sai a ce sai an bata dole saboda yana da kuɗi ko yana da mulki.
Mm. Na'am.
Idan ya zamanto an yi wannan kuma a ƙarshe ta je ta yi ta shan wahala.
Tai malam, za mu dawo mu duba hanyoyin da ya kamata a ce an magance wannan matsala.
Na'am.
Amma kafin nan bari mu karanta wasu daga cikin ra'ayoyin masu kallo da suka yi, su ma suka bayyana ra'ayinsu, wasu abubuwa za su iya fitowa ta nan.
Na'am.
Amma kafin nan akwai wani Malam Muhammad Tijjani Kareto yake cewa ba Afirka TV 3 kar ku zama kamar BBC muna kar ku zama kamar BBC mana, kufa tasha ce ta musulunci. Abin da ya kamata ku yi shine ilmantarwa da fatawa da wa'azantarwa da kuma sauransu, shi za ku yi amma ba tambayan mutane ba. To ina so in Malam Muhammad, abin da muke so shine ka san a matsayinmu na TV tasha Tana ƙoƙarin sanin me yake damun mutane, matsalolin da ke damun su, saboda ta ɗauko wannan matsaloli da suke a cikin al'umma ta zo ta aje su a cikin wannan teburin ko kuma a wannan studio, saboda ta duba dukkan hanyoyin da suke kawo wannan matsaloli saboda ta magance su. Don haka kusan babban manufar da ita wannan tasha take a kai kenan. Saboda idan ya zamanto kai baka san matsalolin da suke damun mutum ba a matsayinka na TV, to ba za ka san hanyoyin da ya kamata ka bi saboda ka magance su ba. Don haka muna ba Malam Muhammad haƙuri wannan hanya da muka biyo saboda mu ga cewa me abubuwan da sau idan muka zo muna karanta saƙonnin da mutane suka turo, za ka fahimci cewa akwai matsalan, sannan kuma ta sha bamban daga wani zuwa wani. Don haka za mu karanta saboda mu ga hanyoyin da ya kamata a ce an magance. Akwai Malam Abdullahi B Garba da ya turo da wannan sako mai tsawo sosai, wanda kusan ya ba da labarin a taƙaice.
Na'am.
Ya ba da labarin cewa wata lamba ta zo masa, ko kuma ya ce har yanzu cewa ana auren dole, wanda ya kawo cewa daga cikin matsalan farko sun hada daga wajen shi mijin da yake son a haɗa shi da wacce yake son ya aura. Shi ya san cewa ba ta son shi, amma shi ko sai ya dage ya ce dole sai an aura mishi wannan.
Amma ya dage. Sai an aure ta.
Sannan kuma ya kama magana akan cewa sai wajen su karan kansu biyaye da suke son bin zuciyarsu akan su nuna ƙarfin ikonsu akan yarinya su yi mata auren dole. Da cikin bayanan da malam ya yi kenan, malami za ka ce akan wannan, musamman na farko wanda shi ya san cewa ba a son shi, amma ce dole sai an aure shi.
Hakika. Amma dole sai an yi. To ya kamata shi miji ya ji tsoron Allah, sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa ya sanya mata masu yawa.
Na'am.
Duk irin abin da ya ga a tare da ita yake ganin sai yana son ya aure ta, to Allah yana da irin wannan mai irin wannan abubuwan da yawa a duniya, ya halicce su suna nan, kuma Allah ya halasta masa cewa ya je ya aure ta a ko ina ne.
Na'am. Na'am.
So da haka kada ya takure kansa akan wata guda ɗaya, ya rinka ganin kamar ita kaɗai Allah ya halitta a duniya, ba zai samu wata wacce za ta cika ainihin burinsa da irin abubuwan da yake so ba.
Na'am.
So sannan ya sani cewa kuma duk sanda ya ce dole sai ya yi wannan abin, to ya saba wa Allah, ya tirsasa ta ta zauna da shi alhalin ba ta son ta yi mu'ashara da shi. Wannan zai bayi zuwa ga ta saba masa. In ta saba masa kuma ta saba wa Allah, ya jefa ta, ya taimaka mata. Allah ta yi wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Wattaqwa wa la ta'awunu 'alal ithmi wal 'udwan.
Ku yi taimakekeniya akan yadda za a ji tsoron Allah, a bi Allah, a kyautata ainihin dokokin Allah. Ba wai ku taimaka wajen yadda za a saba wa Allah, a bijirewa dokokin Allah ba. Da haka ya ji tsoron Allah, kada mutum ya ce dole shi sai ya aura ko ba a son sa, wanda ya tabbatar hakan zai bayu zuwa ga ya sa a saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, a saba wa iyaye. Mana in ya je ya bai wa iyayen kuɗi ya saye su, sun ce an bashi.
Ana yi ma iyaye kyauta sosai.
To ana musu kyauta, ana kai su haji, ana ba su gurare, an gyara gida, an yi waye. So a ƙarshe sai su ce sun bayar. To ‘ya'yar wannan ta zo ta ce ta saba wannan ra'ayi na iyayenta, kaga ya jefa ta zuwa ga ta saba wa Allah. Domin duk yadda ta saba wa iyayenta, kaga ta saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
To kuma shine sababi wanda kuma Allah ya hana mu irin wannan. So ya kamata mutum ya ji tsoron Allah ga cewa dan yana da wata dama ko yana da wani kuɗi ko yana da wani matsayi, kar ya ce sai ya tirsasa wajen ya auri wata kuma alhali ita ba ta son wannan abu.
Kaga tun da matan ba za a ce alal misali sun ƙare ba ne.
Ba za su ƙare ba.
Sai je ya nemi wadda take son shi yake son ta saboda gidan nashi ya zauna lafiya.
Yawwa. So shi ma zai samu zaman lafiya, zai samu ainihin wato zuriya mai kyau mai ɗayyiba.
Shi ma zai samu zaman lafiya ko? Na'am.
Amma kaga duk tajruba ta nuna cewa an yi auren dolen nan, an samu ba a baiwa yara tarbiyya, sannan ba za a zauna lafiya ba, kullum a cikin ɓacin rai ake, kullum ana cikin rigima.
Na'am. Tai malam ya yi magana akan cewa iyaye su ma suna amfani da ikonsu wajen ganin cewa sun tirsasa ta ko sun tirsasa shi yaro akan auren dole.
Eh, ana samun wannan sau da dama cewa 'yar gidan wane mutuminmu ne ya ce ya ba da 'yarsa, shi kuma a ce yaron, shi kuma yaron ya ce baya so, iyayensa kuma su ce dole sai ya aure ta saboda wannan alaƙa da take tsakaninsu.
Su iyaye. Na'am. Tai malam ina muna da wani akalla.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello?
Na'am, wa ke tare da mu?
Malam Abdullahi daga Potiskum.
To.
Sai Malam Abdullahi daga Potiskum, muna marhabin da ke.
Na'am.
Ka ji abin da muke tattauna, Malam Abdullah?
Na'am, eh, na ji.
To me za ka ce?
Akan dangane da abin da kuke tattaunawa yanzu? Akan auren dole da kuke magana. Hello?
Na'am, muna jin Kamal Abdullah.
Akan auren dole da ake magana ba?
Eh.
Na'am. Hello?
Malam Abdullah, ka saurare mu ta waya, ka rage akwatin talabijin ɗinka.
To.
Muna jin ka. To Malam Abdullah, layin sai yanki. Muna fatan masu kallo idan suka kira su ɗan yi nesa da akwatin talabijin ko su rage sauti. Na'am malam, iyaye.
Da haka sai ya zama to yaro an sa shi dole sai ya aure ta, shi kuma baya so. To kaga in aka tirsasa, in ba wanda zai bijire ba ne, a irin wannan ne ake samu sai ka mutum ya bijire ko ya gudu ya bar gida, ko ya musamman su mata, ka san kaso 90 daga cikin waɗanda ake wa auren dole suna bijirewa sai su bar gida.
To malam, ina nan za mu dakata da shi malam, duk da ya nuna cewa akwai gaba da abubuwa da suke haddasawa. Amma idan muka koma zuwa ga Malam Abubakar Ahmad Roni, shi ya ba da wani labari ne da ya faru a tsakanin shi da wata. Na'am, muna da wani kallon. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga layin nasa ya samu matsala. Ya ce yana zaune kalau cikin abin da ya faɗa a cikin labarin nasa. Kawai sai ga wata baƙuwar lamba ta shigo masa. Da ta shigo ya ɗauka, alowa yake magana, a wance ce, a to ki haƙuri, ba wannan layi ba ne. Kashi gari ta sa ya kira. Haka dai ta yi ta kira, ta nuna irin tana son shi menene da sauransu. Shi ma da ta dage tana yi ta har ya fara son ta. Sai ya tambayi wani abokinsa ko kuma tana da wata aminiya, ita ma ta gaya mata. Shi ma wani ya tambayi wani abokinsa yake cewa wannan matar aure ce, a cikin wayata ta ɗauki lambar ka. Assalamu alaikum, muna da wani kallon. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Kuna tare da Ilyas bin Abdullahi da Magara. Ilyas bin Abdullahi da Magara.
To malam, muna marhabin da kai. Daga ina a Najeriya?
Daga Damagaram, Nijar, da Magaram.
Masha Allah.
Nijar.
A kace yanzu muna tare da babban bako Sheikh Ilyas Abdullah da Magaram. Sheikh Ilyas Abdullah da Magaram, wanda yake jamhuriyar Nijar, wanda kuma yana ɗaya daga cikin wanda muke jin karatukansa a wannan TV. Da malam, muna marhabin da kai malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Kuna lafiya?
Lafiya lau malam, alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah, an gode Allah. Tai malam, a matsayin ku na malamai wanda kuke hulɗa da mutane, ana kawo muku ƙorafe-ƙorafe da kuma tambayoyi akan abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma ta yau da kullum. Na san duk yadda aka yi kukan samu irin wannan matsala za a iya kawo muku ita. A matsayin ku na malamai, wani hanyoyi kuke bi, ko kuma in ce wani kira za ku yi wa iyaye da kuma su yara?
Babbar mas'alar da kuke tattaunawa, babban mas'ala babba wadda take da matsala a cikin rayuwa a yau, wannan bayanin da kuke yi na haɗa ma'aurata ba tare ba da soyayyar juna. Dukkan jigon mas'ala ta rayuwa a yau, wannan abin iya da tasiri ƙwarai wajen lalata 'yan mata su shiga duniya bai lalace da kwata-kwata rayuwar su lalace. Idan ka diba Malam Sani, asalin jigon armema wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsara, ai akwai soyayya. Ita ce jigon armema gaba ɗaya a cikin rayuwa. Matuƙa ba soyayya, to maganar armema ta ma. Kenan kuwa daga an bar wannan tsari na Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ka cewa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ka kenan tushen ma arme soyayya da tausaya mu. Daga an hudda soyayya a cikin arme ɗaya bai so, to arme ya rushe tun daga nan rushe, tun daga nan arme ya lalace.
Kenan ba so ba ne ba kai mai iya, ba san tsiyarka ba ne ba ka gama ta da wanda ba ta so don wata manuwa daban ta duniya ko ta ra'ayinka. Haka shi ne ɗa, ba san ɗanka ba ne ba kake na wani gurnu ka gama shi da iya wani ko matsayin shi, ka gama shi da iya da shi wannan yaro baya so. Wani irin rayuwa za a yi idan aka waye gari a cikin gida na aure babu son juna? Gida ya rushe, rayuwa ta rushe. Idan aka waye gari namiji ko mace idan shigo cikin gidan shi iya da damuwa, babu walwala, babu jin daɗi, to a ina za shi rayu? Da har gaskiyar magana, wannan jigon arme, in ana son samun kyakkyawar rayuwa ta arme, a yi arme a kan son juna. Manzo Allah yana raye da sabai masu imani, amma idan wani iya san iya ya an kina so dole duk da annabi iya abin da ya so. Misali har kisa Barira da Mughis. Sahabi ne, sahabiya ce ta samu yanci, amma ba ta son Mughis mijinta. Iya santa. Manzo Allah ba ta Rasulullahi ka sa baki kan tsakanin Mughis da Barira. Manzo Allah ce Barira ko mata ta Rasulullahi kana ban umarni ne ko shawara ce? Yace ya na baka shawara ne. Tace a ki bana buƙatar shi. Ya bana su wannan sahabbai masu imani wanda aka saka aljanna irin Sabit bil Qais.
Tai malam,
Wannan suka ba sa son su. Annabi ya raba armi. A gaskiyar magana, idan aka kyakkyawar zamantakewa ta iyalai ta ma'aurata, a samu so shine jigo abu. Lalle an ɗora wa ma'aiki shi ke da haƙƙin ba da shi. To wanda ya zo ko da baka kace wannan akwai illa, amma dole zaka ba ta ya zama tana son shi.
Tai malam, malam, saboda lura da lokaci, idan ya zamanto iyaye sun bijire ko in ce sun nace dole sai sun yi ma 'ya'yansu auren dole, su yara za su iya kai karansu zuwa wajen hukuma?
Kakka yarda ka gama ɗiyarka da auren ba ta so. Wannan shine wannan Shi da shi dai kun shawara ta babba wajen kamar da farkon da ya bayanin shi arman to je akan ci a wani malami ne, ustazi ne kenan, ba haka ba ne ba. Amma zan abu ya gama.
Malam yana ji na?
Atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Abu bi annabi ya gama da addini da hali. Cewa wannan iyaka matsala sau da yawa ce malami ne, ni bana jin wallahi.
Malam yana ji na?
Akwai matsala. Na ban kaɗan kaɗan, na jin kaɗan, na jin kaɗan kaɗan.
Malam, ku rage akwatin talabijin ɗinku. Ni ce malam, idan iyaye sun dage sun ce dole sai yaran sun yi auren dole, yaran za su iya kai idan suka kai su wajen malamai ba su ji su, za su iya kai su ƙara a wajen hukuma?
Idan sun yi Ba na ji ne wallahi da ke.
To ina ganin malam baya ji na sosai. Malam, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullah khair insha Allah. Sai kuma wata haɗuwa in Allah ya samu na da rai da lafiya.
Na kashe ma gaba ɗaya ba ta mutu, na kashe gaba ɗaya ba ta ba na. Na kashe ta gaba ɗaya.
Tai tai malam, tamam. Ina ganin malam muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Tai malam, ina ganin saboda yanayin lokaci, labarin shi Malam Abubakar Ahmad Roni yana cewa tabbas har yanzu ana yi. Ina zaune na ga kiran waya daga wata, shi ne wancan labarin da na fara bayarwa daga wata budurwa da ya ce Daga wata budurwa ta kira shi, wace ce?
wanda har ya kai ga ya fara santa shi ma.
Ya ce ai wance ce. Sai ya ce ai wannan kuskuren lamba ne aka yi. To don haka sai aka kashe waya. Kashe gari ta sa kiransa. Yau da gobe, yau da gobe dai ta kira shi, tana nuna masa tana son sa menene da sauransu, har ta nuna cewa shi ma karan kansa ya fara maili zuwa gare ta, ya fara son ta. Sai ya tambayi wani abokinsa yake ce mishi ai wannan kusan matar aure ce.
Tana da aure.
Tana da aure. Kuma da ya bibiye abun, ita ma ta tabbatar masa da cewa eh, tana da aure, amma me yasa take wannan abun?
Ba auren dole.
Sai ta ce masa wallahi ba ta son mijin ne saboda an aura mata shi ba ta so. Ce daga nan sai yanke baya daga mata waya, har ya zamanto ma duk idan aka kira da wata bakuwar lamba baya daga wayan saboda dai ya yanke alaka.
Ya kauce.
To malam, kaga wannan matsalolin da suke faruwa har ya zama musamman ma yanzu a zamaninmu na wayan nan, matar aure ce saboda ba ta son mijin, sai zamanto za ta ringa alaka da waɗansu mazajen daban ba tare da mijin nata ba.
wasu.
Wani taliki za ka yi?
Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da za a samu kenan yayin da aka bijire wa shari'ar Allah, aka ce sai an yi auren dole. To in aka yi dole, wannan suna daga cikin matsalolin da za a samu, tunda dai shi ba ta son sa, ɗabi'ar ɗan adam zai nemi wanda yake so, zai nemi abin da yake so dan me? Dan ya cimma rayuwarsa ta duniya din wannan, shi ma ya rayu yadda kowa yake rayuwa. So don haka a Ƙarshe za ta nemi wani namijin wanda take so domin ta ainihin cika rayuwarta da shi.
Na'am.
To kaga wannan kuma zai haifar da matsaloli, a ce mace tana gidan mijinta kuma tana kiran wani a waya, a ƙarshe har abu inda shi ba a samu mai tsoron Allah ba ya karkata zuwa gare ta, aha, abin ya kai ga aure har da waye.
Ka gani? Inda bai sani sai abun ya kai ga maganan aure da sauransu.
A'a, wani yana sanan ma in aka samu marar tarbiyya malam, sai ya san tana da auren ma tunda tana bata da miji, mijin ba ta son sa, da haka a ƙarshe zai rinka bibiyar ta har ya zamanto dukkanin mu'amala ta rinka faruwa tsakaninsu.
Ko kuma a zo a ga lamban. Ƙwarai kuwa. Ai.
To kaga malam, ina barnar da ta wuce mutum yana da matarsa, ka aure ta, ka ce dole sai ka aure ta.
Wallahi.
To ka aure ta kuma, amma gashi kuma ga abin da yake faruwa, tana mu'amala da wasu a can gefe. So kaga wannan illa ce babba wadda zai lalata al'amari.
Babba. Ta malam, lura da lokaci, bari mu ɗan ƙara karanta saƙo na ƙarshe daga Jamilat M Abubakar, take cewa Allah ya muku jagora.
Na'am.
Auren dole dai bai da amfani, amma yanzu zan iya cewa ya zama ruwan dare, musamman ma wajen iyayenmu na yanzu. Inda yarinya tana nuna ba ta so, kuma su ce su tirsasa ta ta ƙi, idan suka tirsasa ta su ce ta ƙi biyayya gare su. Na malami, za ki ce ba Malama Jamilat a ƙarshe?
Wannan hakika tabbas ana yi wannan, ana yin har yanzu ana auren dole da yawa, kuma iyaye suna nan akan wannan ra'ayi. Duk wanda suka ce sai ta aura, in ta ce ba ta so, sai su ce ta bijire musu, kuma ba bijire musu ba ne, su suka fara bijirewa dokar Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Da haka duk wanda bai bi dokar Allah ba ko shi ma ba za a bi tasa ba.
An ce bin Allah maganin wayo Allah.
Bin Allah yawwa, bin Allah maganin wayo Allah. In ka bi Allah sai bayan Allah su bi ka.
Na'am.
Amma idan mutum ya ki bin Allah, to sai bayan Allah sai su bijire masa dole.
Eh. To malam, gaskiya muna da saƙonni da yawa wanda lokaci ba zai iya ba mu damar mu karanta su. Ina ganin bi idnillahi, saboda ba 'yan uwa masu kallo haƙƙinsu.
Na'am. Na'am.
Za mu zo sati mai zuwa sai zamanto mu yi kashi na biyu a cikin wannan shiri bi idnillah, wanda kuma za mu ƙara Nana ta duba hanyoyi da kuma wanda ya kamata a bi saboda a ga cewa an magance wannan matsala.
To. To masha Allah, Allah ya taimaka.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, muna godiya sosai da kasancewa tare da mu da kuma bibiya. Wanda suka kira suka samu suka shigo, muna yi musu godiya. Wanda kuma suka yi ta ƙoƙarin shigowa, muna ba su haƙuri saboda matsalar layi. Tsawon wannan awa da kuka kasance tare da mu, muna godiya sosai. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muku kai tsaye, kama daga Malam Muhammad wanda yake ɗauka mana hoto, sai kuma injiniyan sauti Malam Ibn Majah Bukhari, Malam Yahya wanda yake sada ni da ku, sai producer wannan shiri Malam Shahir wanda ya shirya shirin kenan, Malam Shahir Adam Arzika, sai wanda yake ɗakin watsa shirye-shirye Malam Ahmad Ishaq Yunus, sai babban mai ba da umarnin wannan shiri Malam Hani Abu Sultan, madadin babban bakon namu Malam Jazuli Ismail Sankari ko?
Jazuli. Assalamu alaikum. Sankara na.
Eh, Sankari. Ni da na gabatar Sani Musa Magawata ne ke cewa kasance lafiya. Sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu, ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shawara yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.